Wal kadhibi. Annabi ya ce ina jan kunnen ku, ku fita harkan ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri, domin ƙarya abu da take ajin da take fara kai mutum shine ya zan fajiri. Ina kun ji matakin farko? Ana taɗi kaɗan zuka ƙarya, ana taɗi kaɗan yi ƙarya. To wannan ƙaryan da za ta tsaya maka a ƙarya ne kawai, to da da sauƙi. Nan gaba kaɗan Annabi ya ce za ka zama fajiri. Fajiri shine mai busasshen zuciya, fajiri shine wadda wa'azi baya tankwasa shi. To haka ka dinga gaba, ka dinga gaba, Annabi ƙarshen lissafin ya ce ƙarshe wuta za ka je. Kun gane magana? Kaga kenan sababin mutum ya zan fajiri, Annabi ya ce gashi. Annabi ya ce na hore ku ku riƙe gaskiya, domin gaskiya ga abin da take haifarwa, ƙarshe ita ma har zuwa gidan aljanna. Malam ya ce hatta ka annaka tu'ayanu zalika ayanan, har ka kai ma abin da kake karantawa a Qur'anin kaman kana ganin shi akan idonka ne. Saboda yadda abin da kake karantawa a Qur'ani, abin da kake karantawa a sunna din, har za ta kai ma kawai in ka kalli mutane wallahi sai ka ga akan yadda Qur'ani yake kawai su suke rayuwa. Kun gane magana? Abin da kake karantawa in kana tadabburin sa, abin da kake gani a sunna in kana tadabburin sa, wallahi ƙarshe sai ka wayi gari kawai dukkan mutane kana kallon su kawai akan wannan ka'idan Qur'anin kowa ke rayuwa. Wanda ya ratse ga hanyar da zai bi, wanda ya riƙe ga hanyar da zai bi. Wa ba'da zalika, malam ya ce bayan haka, idza ta'ammalta akbar al-umam, idan kai ta'ammuli da laburburan al'ummomin da suka shuɗe, wa ayyaman lahi fi ahli ta'atihi wa ahli ma'asiyatihi, kai kuma tadabburi, ka kuma tsaya ka lura da kwanakin Allah akan waɗanda suka bauta mishi da waɗanda suka saba mishi. Ka kalli shekaru 20, ka kalli shekaru 30, ka kalli shekaru 50, yaya suka biyo ta kan masu da'a ma Allah. Ka kalli shekara 30, ka kalli shekara 50, ka kalli shekara 60 da suka wuce, yaya suka taho ta kan masu sabon Allah. Malai ce ka tsaya ka yi ta'ammuli, ka lura da kwanakin Allah, ka lura da sunnar Allah fi ahli ta'atihi, ga ma'abuta mishi da'a, wa ahli ma'asiyatihi, da yan saba mishi. Duk ka lura, duk wanda sana'arsa sabon Allah, ka tsaya ka kalli yadda kwanakin Allah suka shuɗe a kansa. Eh, ka tsaya ka kalli yadda kwanakin Allah suka shuɗe a kansa. Duk wanda ya riƙe alkhairi, ya riƙe aikin alkhairi, ka tsaya ka kalli yaya kwanakin Allah suka bi ta kansa. Malaki ka dinga lura da wannan. Baba kazalika ma alimtahu min alqur'ani was sunna, ya ce zaka samu wannan yayi mutabaka da abin da ka karanta a Qur'ani da sunna. Yadda ka gani a Qur'ani, yadda ka gani a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi haka zaka ga abin na faruwa akan mai da'a ko akan mai saba ma Allah. Wa ra'aitahu bi tafasili ma akbara bihi, ma akbara Allah bihi wa wa'ada bihi. Malam ya ce zaka gan shi da tafsilin sa yadda Allah ya ba da labari ya alkawarta, ya ce haka zaka ga abin na faruwa. Ba ya ce wanda yayi kaza zai yi kaza ba, ba ya ce wanda yayi kaza zai ga kaza ba, in an yi kaza zai yi kaza ba. Malam ya ce to haka zaka ga abin na faruwa bi tafsilihi, a bisa tsarin da ya fayyace shi yadda Allah ya alkawarta shi. Wa alimta min ayatihi fil afaq, da kuma abin da ka sani na ayoyin Allah a sasannin duniya, ma yadulluka ala anna alqur'ana haqqun wa anna rasula haqqun, wadda wannan zai nusar da kai akan alqur'ani gaskiya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, wa anna Allah yunjizu wa'adahu la mahala, Allah zai zartar da alƙawarin sa babu makawa. Yadda ka karanta nan, malam ya ce haka zaka ga abin nan faruwa. In uwa muna fahimta ko? Fa tarikh, malam ya ce shi tarihi tafsilun li juz'iyyati ma arrafana Allah wa rasuluhu bihi min al-asbab al-kulliyya lil khair wa sharri. Shi tarihi fayyace bayani ne na dukkan ɗaiɗaikun abin da Allah ya sanar da musu ta hanyar wahayi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da musu na sabubba wadda suke gamammu na alkhairi da na sharri baki ɗaya. In uwa mun fahimci wannan nuktar? Saboda haka abin da zai ba mutum haske ya samu cikar kamala na amfanuwar aƙidansa shine sanin ɗaiɗaikun tafsili na sabubba na alkhairi da kuma na sharri. Shine ka lura in ka riƙe gidanka tsakani da Allah, me ke faruwa?
Me zai faru? Idan ka sani, ka iya Qur'ani, ka iya hadisi, malam ya ce shiga, za a baka labari ga wadda ya riƙe, ga makoma, ga yadda ya rayu. Malam ya ce idan baka iya Qur'anin ba ko baka iya hadisin ba, ka yi ƙoƙari ka lalumo a anguwanku wani da yake walakanta iyalansa, ka ga yaya ya ƙare. To idan ka same shi ga yadda ya ƙare, in ka je Gombe ma ka tambaya, za ka samu yadda na Baucin ya ƙare haka na Gomben ya ƙare. Idan ka tafi Kano, ka je ka samu mai walakanta iyalansa, yadda na Bauchi da na Kano suka, na Gombe suka ƙare, za ka samu haka na Kano ya ƙare. Kuna fahimta? Tafsil na ayyukan alkhairi, ka kyautata ma iyalanka, ka mutunta ma iyalanka, to me sakamakonka? Mala ya ce ka bi Alqur'ani da hadisi, zaka ga sakamakonka. In baka iya ma Qur'ani da hadisin ba, nemi wani da kai kasan yana da shaida akan kyautata ma iyalansa, ka ga yaya rayuwarsa ta gudana, yaya ya kare. In ka same shi, in ka je Niger, in ka je Ghana, in ka je India, in ka je China, haka za ka samu salo ɗaya Allah ya ɗora su dukansu. Salo ɗaya Allah ya ɗora su dukkansu, salo ɗaya Allah ya ɗora su. Mai karɓan cin hanci da rashawa a ofis, kana karɓa, yaya kake so ka ga the end ɗinka? Wai ka je ka duba wani yallaɓoi da aƙalla a tarihinsa ya karɓa, ka je ka ga yaya yanzu iyalansa, yaya ya bar ofis ɗin, yaya suka rabu da gwamnati, yaya rayuwar ta zo ta ƙare. Yadda ya ƙaren, idan akwai wani irinsa mai cin wannan rashawan a Gombe, shi ma in ka bi tarihinsa, wallahi yadda na Bauchi ya ƙare haka zai ƙare. Kai ɗin ma wallahi Allah.